Hankali illa dinga ganin wannan mutumin ya mana gizo, yana bin mu, yana bibiyar rayuwar mu da wuƙa a hannunsa tsirara.
Duk kuma wannan zance ai kawai yadda ka shafa fatiha.
Wallahi kamar shi.
Allah ya dafa mana.
Lafiya?
Ina ɗanki bakin uwa.
Bakin uwa kuma? Ai ni ban da bakin uwa a gidan nan.
Raban ne baki gane ba?
To shi raban yaro ne zan goya shi a bayan in sunce shi in ba ku shi?
Ki ci sa'a ke mace, amma wallahi ai dodo.
Ku je can ku haɗu shi ku saba. Ni ba da bakin uwa a gidan nan.
Allah dai biya da Musa. Kutuwar uwa a zauna da ke dan dole. Kai ka hana yi. An bura uban nan kan doron uwa bura uba. Allah dai biya da Musa.
Mu je dai jan wuya. A lafiya jan wuya, wallahi ni ne nake yi a ce barin mota ne dan kutumar udurin kwa. Mugu sai lahira a gane halina kai, wallahi in dai an ce gagawar mugu sai an ce ga aikin sa.
Na sani.
Ina sako na?
Wallahi mai gida yaron nan ya zille.
Ya zille?
Amma fa mai gida mun je mun bau uwarsa sako.
me To ni da ba gurin mahaifiyarsa na tura ka ba, na ce ka kawo min shi in yanka shi ta ƙeya. Ya taɓa min lantana. Ita fa ya taɓa fa a garin nan kaf a kanta, wallahi mai gari ma zan iya tuge rawaninsa akan wannan da kake gani mu biyu ne rak a duniya. In ce ku kawo shi shine ka je ka yi babarsa barazana, ni na saka ka. Ina matuƙar girmama iyaye mata. Kar ka ƙare min irin wannan. Kar ku ƙare min irin wannan, na gaya muku.
To
ya za ku je ku firgita babarsa akan me?
Allah dai biya.
Shi ne ya mun laifi, don haka shi za a kawo mun.
Ya wuce.
A je a lalubo shi duk inda ya shiga. Kuma ba haka ba, komai zai iya faruwa a garin nan. Ku zo mu je.
Ka ba ya abinci na yake.
Abincin da ka kawo na girka? To ban girka ba. Ban girka ba Rabe. Yanzu kai Rabe ba za ka canza rayuwarka ba? Eh Rabe, me yasa kake haka Rabe? Kai kenan kullum sai an kawo ƙararka a gidan nan. Ɗazu ɗazu wata yarinya ta kawo ƙararka ka zuba mata da gida. Ba za ka canza halinka ba? Wallahi Rabe, ka ji tsoron Allah. Ka canza halayenka.
Ni dai duk ba wannan zancen ba, ina abinci na?
Ban girka ba. Ko za ka dake ni ne? Ah, oh. Rabi, duka na za ka yi?
Kwana biyu ba bi tsalle ba.
Duk wani mai kama da kai can wallahi kamar kai da yake rikirkita ni kenan. Ta nuno mu, ta nuno mu, wallahi ta nuno.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam ƙawata.
Ƙawata, wanki Yawa yawa ƙawata.
Sannu da zuwa. Bismillah, kin samu ina wanki, dan zauna a nan kafin na ƙara mu shiga ciki. Bismillah.
Ƙawata, ya gida, ya aiki?
Kalau.
Ƙawata, bari in baki wani labari.
To Allah ya sa lafiya.
Jiya na je rafi. Can na haɗu da ƙawata Laure. Ta ce in baki saƙo. Ki gaggauta rabuwa da Sadi. In ba ka duk abin da kika ya faru da ke, ke kika siya. Nace to bari in zo in faɗa miki.
Ita ta baki saƙo?
Ita da kanta ta bani.
Ki zo ki gaya min in gaggauta rabuwa da Sadi. To ki gaya mata soyayya na da Sadi Allah ne ya haɗa. Duk duniya ba wanda ya isa ya raba wannan soyayya. Kuma ki gaya mata cewa lakira ya kusa ɗaukan baƙo, saboda akan Sadi zan iya kashe kowa.
Lallai ƙawata, abin yayi nisa. To Allah dai ba ku haƙuri ƙawata, ni dai bari in tashi in tafi gida. Kin ga inna ta kusa dawo maraiciya, zan je in ɗora girki. Bari in je ƙawata, Allah ya ba ku haƙuri dai.
Gaskiya ne, na gode
To ƙawata, na wuce.
Ne oga, aka tafi a haka akwai matsala.
Me yake faruwa ne?
Abubuwa da yawa ne suke faruwa Barde. Gari yayi gari, na rasa ta ina ma zan fara. Ya cuta.
Eh, to ina ji kora mun jawabi yacce ni ma zan je na kaddamar da wannan abun a matsayina na bardanka, ban ƙi ba in shiga ko ina. Duk mutum duk girmansa duk kankantarsa sai na yayyaga shi in dai akan ka ne oga wallahi.
Ba na jin ka, amma matsalar bata ma kai ga haka ba. Kawai kwana biyu ne aljihuna yayi low, na rasa me yake mun daɗi, kuma gashi ina da 'yan buƙatar kuɗi da kake gani. Ya kake ganin za a yi, menene mafita?
In dai ku wannan ce matsalar, jan wuya.
Allah ya biya.
Ina wannan layi, wannan kadaran nan ta bakin layi, da daddare za mu far mata.
An gama.
Oga, in dai kuɗi ne ka gama wallahi.
So ku je ku yi aikin da zai zamar mana tashin hankali zuwa gaba. Idan kuka yi aiki kuka bar sawu a gurin, za a iya biyo bayan sawun fa a zo a ko ba gane wani. So don haka duk abin da za ku yi, ku yi shi da lissafi. Very good. Za ku iya tafiya.
Jan wuya.
Da Musa.
Je dai mataimaki mu je.
Hannafi? Na'am, ni ne. Kun ji lafiya?
Wanda nake gama fa sun damfare ni shi da abokinsa a birni.
Wancan fara bane fa dan gidan Alhaji Ayuba wanda yake tafiye tafiye a gurin.
Ya za a yi gama magana ka ce mu shine gashi iri na ga mutum.
Aboki ina za kuma?
Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke hajiya ce kina da kuɗi.
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar buri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba malam shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi.
Kin san yar business ce ai Aisha.
Kin san business din namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba amma shi ya sa ka a gaba.
Kina ji na malama ki fito baro baro sassa to ki fito ki bar kayana da na aji.
A'a tsaya.
Ki uku ki karba. To shikenan.
Mafarki. Matafiya ne.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kaki.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin Bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.